A gida ɗaya, babi na 32. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ehem, Safana ya musu gyaran murya, haɗe da cewa, ni dai a bari sai an fita sai a yi soyayyar. Kam kar ku sa ni ma na koma gida yanzu gurin Mai Sumi. Ko yanzu ai sai ka koma abokina. Safana ya ce, ya kamata Mai Sumi ta san bebin nan taka gaskiya. Haka ne gaskiya, ka bari weekend insha Allah za mu je. To na gode, a kula da madam, banda dai yawan ba sai na ida ba, ka san me nake nufi. Murmushi kawai Yaya Mahmud yayi suka fice, bakinsa tamkar gonar auduga. Suna tafiya zuwa a harabar asibitin ya ce, Mai Kadi, kina son bebin mu kuwa? Kallon shi tayi ta turo baki. Ɗage gira yayi haɗe da cewa, eh mana, na ga baki nuna farin cikin ki ba. To yaya, mai zan ce? Na ga kai da friend naka kuna ta zuba shi yasa. Muna ta zuba ko? In na kama ki zaki sani yarinya. Shagwaɓe fuska ta yi haɗe da cewa, ni dai fa ban maka komai ba, kuma ka ji abin da dakta ya faɗa. Sai kin faɗan Mai Kadi, ni ban ji ba. Ya faɗa suna shiga mota. Mai Kadi, me zaki ci ne? Bana son zaman ki da yunwa. Faɗa min ko ni sai na girka miki ko? Yaya, shawarma zan ci ni dai. Ita kawai kike buƙata? Eh, kuma ina son lemun citta. Na ga Bilkisu ta iya. Yatsuna fuska yayi haɗe da cewa, wannan jaririyar yarinyar me ta iya? 12 to 13 years fa. Ni dai ina so please. Shikenan, yi shiru, zan ɗauko ta in muka isa gida. Sai ta zo ta miki ko? Ɗaga kanta ta yi alamar to. Yana murmushi ya ce, to ai sai a saki fuska ko? Ɗan turo baki ta yi haɗe da sakin murmushi. Ya ce, kin yi kyau Mai Kadi. Allah ya sa baby girl zaki haifa min mai kama da ke. Next kuma sai ki yi baby boy. Uhum uhum. Ni dai daga haihuwa sai kuma a sake. Me a Ni ba rago ba ne ba. Baki gani ba? Sau ɗaya na halba bal a raga gashi an samu baby. Ni dai ka daina min zancen, bana gane me kake nufi. Yana murmushi ya ce, anjima zaki gane ai. Yana faɗin hakan yayi fakin ya fito ya shiga wani guri ya siyo mata shawarma. Kafin ya fito, akan cinyarta ya aza mata yana tada motar suka bar wurin. Mai Kadi, ki ci kin ji ko? Bana son kina yin aman nan please. Yaya, zan ci ai. Ta faɗa tana bismillah ta fara ci a hankali. Yana ta janta da firansu ta masoya har suka iso gida. Bayan yayi fakin suka fito a tare. Yana riƙe da hannunta suka buɗe ƙofar falon suka shiga. Mayafinta ya cire mata da ɗan kwalinta saboda ganin tana zufa. Hancinta ya ja haɗe da cewa, zo to ki zauna. Ya faɗa yana zaunar da ita kusa da shi. Ya aza ƙafafunta akan saman cinyarsa yana matsa mata su. Ita kuma tana cin shawarmarta. Sun yi kusan 10 minutes a haka. Wayarsa ya ɗauka ya kira Ummi ya ce in sun dawo daga Islamiyya ta ce wa Bilkisu ta yi lemun citta su kawo mishi gidansa. Tashi yayi ya nufi kicin ya ɗauko mata lemu, Fanta da kwaf ya zo ya zuba mata. Tana murmushi ta ce, na gode my real one. Kar ki damu Mai Kadi, ki gama sai muyi wanka ko? To yaya, amma me zan girka maka ne? Kar ki damu, ni ba wata yunwa nake ji ba. Anjima zan mana take away. Ni fa bana so mijina ya fita siyan abinci. Mai Kadi, ke ta daban ce wallahi. Kar ki damu my honey, kin ji? Ajiye kwaf ɗin hannunta ta yi, ta aza kanta a kafaɗarsa. Ya saka tissue da ke kan center table ya goge mata bakinta da hannunta. A hankali ta aza hannunta guda a nashi. Ya riƙe yana murzawa ya ce, ina jin kishin ki Mai Kadi. Bana so a ce zaki min kallon mai zalama. Shigewa jikinsa ta yi haɗe da cewa, har abada ba zan taɓa maka kallon hakan ba mijina, abin alfahari na. Da sauri ya janyo ta jikinsa ya aza ta akan cinyarsa. By surprise ya ji ta haɗe bakin su gu ɗaya. Tuni suka fara kissing ɗin juna. A matuƙar buƙace yake romancing ɗinta, tana maida mishi martani. Daga haka suka wuce bedroom ɗinsu. Khadija na da haƙuri sosai akan yadda Yaya Mahmud ke ji mata. Sai dai in ta tuna nasihar anty akan ki zama jaruma a buƙatar mijinki, kar ki nuna mishi gajiyawa. Styles kala-kala haka Yaya Mahmud ya dinga bi da ita. Ya ma manta da cewar bata da lafiya. Sai da komai ya lafa tukunna ya fara tambayar ta, babu inda ke miki ciwo ko zafi Mai Kadi? Bana gajiya da kwaɗaituwa tare da ke. Allah ya yi miki albarka ya bar mu tare. Tana kwance a jikinsa ta ce, amin yayana. Yanzu Mai Kadi Bana son wannan kunyar, don Allah ki dinga yi min duk abin da zan ji daɗi kamar yau. Ban taɓa zaton zaki iya yin such. Rufe mishi baki tayi da tafin hannunta tana kukan shagwaɓa. To na daina tunda ba kya so. Ya faɗa yana shafa bayanta da gashin kanta da duk ya baje a gadon bayanta. Sun kai kusan 15 minutes a hakan kafin ya ce, "Mu je na miki wankan, my Khadi." Tashi tayi a jikinsa tana ɗaurewa saboda yadda gabanta ke mata zafi. A lissafinta wannan na uku na huɗu kenan yana sex da ita, amma duk wanda za su yi sai ta ji zafi, balle na yau sun daɗe sosai. Janye blanket ɗin yayi ya bar ta haka babu komai a jikinta. Yace, "Tashi mu je toilet ɗin." Turo baki tayi. Ta ƙi yarda su haɗa ido, tayi kwanciyarta ta juya mishi baya. Ya bi santala-santalan cinyoyinta da mazaunanta da kallo yana lumshe ido. Bata yi aune ba ta ji shi samanta. Daga haka komai ya ci gaba da wakana. Kiran ƙarfe 1 ake yi na sallar azahar ya sa shi tsahirta mata. Ya ɗauke ta cak suka nufi bathroom. Tsaye take a gaban gas cooker tana ƙoƙarin dafa taliya jollof. Ta sha spices da curry, ga naman kaza a ciki. Sai ƙamshi ke tashi a kicin ɗin. Runtse ido ta yi a hankali saboda yadda take jin zafi sosai a gurin. Duk da ya gasa ta a toilet ɗazu, amma da ƙyar take zaman kirki. Daurewa kawai take yi, bata nuna mishi ba saboda kar ya damu. Sai sauri take yi ta gama saboda idan ya dawo daga masjid ya ci abinci. Shiru ta ga ta kusan gamawa ma tunda ta zuba taliyar ma. Bata fi 10 minutes tsaye a gurin ba ta ga abincin yayi. Saukewa tayi ta kashe gas ɗin kafin ta ɗauko kula tana ƙoƙarin fara zubawa. Hancinta ya shaƙo mata ƙamshin turarensa. Ƙoƙarin juyowa take yi yayi hugging nata ta baya. Ya aza kansa a kafaɗarta ya zaro hannuwansa ya zagaye cikinta da su. Cikin kasalalliyar murya ya ce, "Baby na, meye kike dafawa baccin na ce a daina?" Yaya, bana so ni dai ka zauna da yunwa. Ai ba wani jin jiki nake ba, na samu sauƙi. Haka ne my Khadi, amma na fi so ki huta kin ji? Balle na sa miki gajiya ɗazun ko? Tana murmushi ta ce, "Ni dai yaya ban wani gaji ba." Allah my Khadi? Eh mana. Zaki bani na dare to? Eh yaya. Matse ta yi a jikinsa, cikin cool voice ya ce, "I love you." Tana murmushi ta ce, "Love you too." Sakin ta yayi ya karɓa kulan da plate ɗin da spoon ɗin. Yayin da ita kuma ta ɗauko cups da drinks suka fito daga kicin ɗin. Bayan ya ijiye kulan, ya aza ta a saman cinyarsa. "My Khadi, zaki ci abincin ko?" A'a yaya, tada min zuciya yake, kuma bana jin yunwa. Gaskiya shawarman nan ban yadda ta ƙosar min da ke ba. Anjima zan ci tsire mai ƙuli-ƙuli. Yana dariya ya ce, "Oh, wannan baby ya sa min ke kwaɗayi ko?" Shiru ta yi tana ƙoƙarin zuba mishi abincin a plate. Kafin ta ce, "Mai gida, bismillah." Wato har da tsokana ko? Dariya ta yi tana shafa suman kansa. Ya ja plate ɗin abincin ya yi bismillah ya fara ci. Drinks ta zubo mishi ta miƙa mishi, sai kau da kai take yi saboda ƙamshin girkin bata so. Jefi-jefi suke hira har ya idar. Hamdala yayi yana goge bakinsa da tissue ya ce, "Yayi daɗi sosai my Khadi. Gwanar iya girki." Tana dariya ta ce, "Zan yi maka dambun shinkafa, favorite food naka, gobe insha Allah. Ki bar shi sai kin sami sauƙi." Ya faɗa yana kallon ta ya ce, "Mu je ki raka ni na canza kaya, zan koma asibitin." A tare suka shige bedroom ɗinsa. Kaya ya canza masu kyau. Da kanta ta ɗaura mishi agogo, ta saka kum, tana gyara mishi tattausan sajensa da ya zagaye fuskarsa da shi. Shi kuma yana ta kallonta ta cikin mirror yana fesa turaruka. Kar fa na yi latti. Shagwaɓa fuska ta yi. Ni dai yaya, duk ni ɗaya zaka bari? Gashi Mairo mai aiki bata zo ba yau. Sorry my Khadi, ba zan jima ba. Kin ga wannan yaran ba su zo ba, da sai su taya ki zama tunda weekend ne. Ƙila suna da uzuri yaya. Ta faɗa tana biyo sa suka fito falo. Me zan tafo miki da shi bayan tsiren da kike so? Ni dai ba komai, wannan ma yayi ai. Ni dai bai min ba. Zan samu wani abu da ya dace na tafo miki da shi. Amma duk yau ban ga kin ci wani abincin kirki ba. Kafin ta yi magana, Ummi da Bilkisu da Maryam sun shigo falon. Gaishe shi suka yi, fuska a haɗe ya amsa. Yana cewa, shine sai yanzu ko? Ke Bilkisu, zo nan. Ya faɗa yana kallon agogon hannunsa. Jikinta na kyarma ta ce, don Allah yaya ka yi haƙuri.
Kin san laifin da kika yi. Girgiza kanta tayi tana ja da baya. Khadija tamkar ta masa magana, amma ganin ya haɗa girar sama da ta ƙasa, ya dawo Yaya Mahmud ɗinsa sak na da, yasa ta yi shiru. Maryam da Ummi kansu a ƙasa suna addu'ar Allah ya sa kar ya dake ta. Sun zo lafiya gara su koma lafiya. Ban hana ku shafa ear shadows ba? Ka hana yaya. Shine kika shafa? Kafin ta yi magana Abdallah ya shigo da sallama. Da sauri Bilkisu ta nufe sa har tana riƙe mishi hannu. Tace don Allah ka ba wa yaya haƙuri kar ya dake ni. Zaki cika sa ko kuwa? Saurin sakinsa ta yi. Abdallah bai ce komai ba ya zauna yana gaida Yaya Mahmud. Khadija ta yi saurin matsowa kusa da shi tana magana a hankali. Ba ma a jin abin da take cewa. Amsa gaisuwar Abdallah yayi yana kallon Bilkisu da take hawaye. Yace in kika kuma ni da ke ne. Bai jira cewar su ba ya fice. Khadija na mishi a dawo lafiya. Yana fita Maryam da Ummi suka saka dariya. Har da cewa ai sai da muka ce ki goge kika ƙi ko? Turo baki Bilkisu tayi tana kallon Abdallah, suka haɗa ido tace Yaya Abdallah, kaga su Anty Maryam na mun dariya ko? Yana murmushi ya ce gaskiya antis ku daina. Zo ki ji, dawo nan. Babu musu ta dawo kusa da shi. Khadija kuwa a ganinta yayi shishshigi. Meye ya ce wani ka dawo kusa da shi? Zama Khadija tayi suka gaisa da su Maryam. Kafin tace su je su zuba abinci, dama da su tayi. Ummi na murmushi tace to maman baby, ga saƙonki a jug. Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙa mata jug ɗin. A daidai nan wayan Maryam tayi ringing. Tana murmushi tace Yaya Kamal ɗina ne. Murmushin Khadija tayi haɗe da cewa masha Allah, na ji daɗi. Allah ya tabbatar da alkhairi. Ummi ta amsa da amin ta nufi dining area. Khadija ta wuce kicin da jug a hannunta. Maryam kuwa falon Khadija ta wuce tana wani kashe murya. Falon yayi saura daga Bilkisu sai Abdallah. Dama Yaya Abdallah kai ma ɗan gayu ne? Kana da kyau wallahi. Murmushi yayi ya ce ni ba ɗan gayu ba ne Bilkisu. Ke da kika ce ni ba yayanki ba ne ba kuma kina hararata? To ai ban san ka ba a lokacin. Yanzu kuma na san ka ko? Haka ne kam. Aji nawa a school? JS2 nake. Masha Allah, Islamiyya fa? Ina zuwa, aji na uku, hizib 25 muke 'yan ajinmu. Yace madalla, kina so mu zama abokai da ke? Ai ba a yin abota mace da namiji, sai dai ka zama yayana. Yana ta kallonta da mamakin shirmenta ya ce to shikenan, amma ki rage surutu. Kuma kar ki ba wa su Anty Khadija da Anty Maryam firan da muka yi. To ai ba zan faɗa musu ba. Good girl. Ya faɗa yana fito da ledar Big Bomb daga aljihunsa ya bata. Ni dai ba zan karɓa ba. An hana ni karɓan abun maza. Yana dariya ya ce idan Yaya Mahmud ya baki abu kina karɓa? Eh mana, ina karɓa. To ni kenan ba yayanki ba ne. To kayi haƙuri, nagode sosai. Ta faɗa tana ƙoƙarin karɓa. Khadija da ke fitowa daga kicin ta kalle su tayi murmushi kawai. Ta ajiye lemu exotic da cups a gaban su. Kafin tace Abdallah, a kawo maka abinci? Girgiza kansa yayi haɗe da cewa a'a, na ƙoshi. Ke fa Bilkisu? Nima na ƙoshi tunda Yaya Abdallah ba zai ci ba. Galala Khadija tayi tana kallon ta. Zuba mashi lemun tayi a cup ta bashi. Ta koma kan kujera ta zauna. Ummi ta dawo ta zauna tana cewa Abdallah ka ma ci abinci? Bilkisu tace a'a, mun ƙoshi. Ke na tambaya kilbabba? Ai Yaya Tahir zai zo gurinki ya ce na kira ki, yasin ba zan je ba. Dariya Ummi tayi haɗe da cewa ai sai ki saka niyya. Maryam na shigowa falon tace oh, ni auta da gulma. Duka yaushe kika san Abdallah? Khadija ta karɓe zancen da cewa kun ga, kar ku takura wa auta wallahi. Ai Anty Khadija muka koma gida sai na gaya wa Abba. Duk suka saka dariya. Sun jima suna fira sai gab da magariba Abdallah ya yi wa Khadija sallama akan gobe in ya je asibiti zai wuce school. Bayan sati 2, masha Allah, Khadija kowa ya san tana da juna biyu. Tana samun kulawa sosai a gun oga kwata-kwata, wato Mahmud. Hajiya ta yi farin ciki sosai da cikin. Gashi ba mai wani wahalar laulayi take yi ba tunda tana zuwa school. Gefe guda mahaifinta da Baba Muktar suna Indiya. Yaya Mahmud ya biya musu saboda lafiyar Abba. A yanzun haka Abba ya saka auren samarin gidan da 'yan matan wata 2.
Kuma tare ya saka da na Muhsin da Khairat, saboda a lokacin ta gama iddarta. A yanzun Khairat ta yi wa kanta karatun ta nutsu, ta rungumi Muhsin a matsayin masoyi na gaskiya. Har
To masu sauraro, bari mu dakata a nan.